Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku gaisuwa da fata alheri. Kuma ina nema ga wanda ya ga wannan bidiyo ya yi like ɗin shi, ya partage shi. Yau muna 12 ga watan 5 shekara ta 2025. Wannan abun da ya faru a jihar Tawa, wani gari da ake ce ma Bagaruwa, muna nema Allah Ubangiji ya tsayan nan. Allah Ubangiji kada ya sake kawo mana irin wannan, kar Allah ya sake irin wannan ta faru a Nijar. Ba mu addu'a haka, ba abu ba ne mai kyau. Kuma waɗanda suka yi wannan abin mun yi tir da Allah wadda ba mu goyon bayan su yau, ba mu goyon bayan su gobe, ba su yi abu mai kyau ba. Allah Ubangiji ya shiryar da su. Muna son kuma su gane su ma. Alhamdulillah, abin da nake son faɗi, ba ni da masaniya a cikin wannan abin fa. Kar ku ce na zo in ba ku labarin abin da faru, ban da masaniya a ciki. Amma akwai abin da son yi tsokaci a cikin shi, shine kiran da muke ma gwamnati ko da yaushe, muna cewa a yi adalci. Saboda idan talaka na ɗaukar shari'a hannun shi, talaka ya ce ɗaya, ya ce biyu, ya ce uku, ba a sauraren shi, shi ga sa talaka ya ga ɗaukar shari'a a hannun shi. To ɗaukar shari'a ga hannun talaka ba abu ba ne mai kyau, mu bari, mu daina. Talaka ya ɗauki shari'a ga hannun shi ba inda zai aihu alheri. Yanzu waɗangar suka yi wannan aikin, kuɗin ku dai kuma za a sake ɗiba a je a gyara wannan commissariat. Kun ga har yanzu ba gaba aka ci ba. To shi nake so in yi magana, kuma ina so in ba gwamnati shawara a cikin wannan abun. Kamar yadda wani lokaci aka yi a wajen lakwal, mu gani a cikin lakwal wani lokaci an yi decentralization ɗin lakwal ko ina. Idan mushan makaranta ko ina yake, ana son ya je ya ba da ilimi a jihar su. To ko a cikin harkar tsaro muna nema ga gwamnati yi decentralization kin wannan abin. A ce idan za a kan gwamnan jiha, a kai maku ɗan jihar ku. Idan za a kan gubernar, a kai maku ɗan jihar ku. Idan za a kan AD, a kai maku ɗan jihar ku. In za a kai kwamsiyar, a kai maku ɗan jihar ku. A wannan abin yalla yana sa a ciwo kan harkar tsaro. Saboda me yasa ce haka? Tunda an ce mai kai shi ya samu aza kayan shi. Yau idan aka kai gwamnan jiha a jihar ku, a cikin jihar ku, duk yadda akai sauran garuruwa da yawa ka san su na jihar ku, kakka san duka, ka san sa da yawa. Idan wani abu ya faru wani waje, ka san waɗanda za ka sa su nema mare sanya ma ta gaskiya. Idan wani abu ya faru cikin jihar ka kuma har yanzu nan, ka san waɗanda in aka ce sun yi abu kana tsammanin sun yi shi. Ka san in aka ce wane na ɗabi'a kaza a cikin haka nan, ka san waɗanda za ka sa su yi ma anket in gaskiya ne. A cikin jihar ku na aka kai ka, idan za ka yi adalcin da duk za ka iya ka yi shi a jihar ku. In ka yi cin mutunci ma a jihar ku ka ci, nan na wata rana za ka dawowa ka ce kana neman wani mukami a jihar nan takuna, za ka dawowa neman shi. Idan ka yi alheri lokacin da ka zan gwamnan jiha ko ka zan ade ko kuma ka zan kwamsiyar, ka sani. Idan kuma sheri ka faƙa lokacin da ka dawo, yan jihar nan taku su za su gaya ma abin da ka yi baya. Don haka muke so gwamnati ma ta nuna gwada wannan decentralization ta gani a wajen harkar tsaro. Tana yiwuwa yalla a ciwo kan wannan matsalar. Saboda in kun diba kun gani abubuwa da yawa da ake yi, sai mutane talakawa su hito ce mu wallahi ba mu son wani kaza. Yawahi da yawa muna jin kukan yan jihar nan masu cewa wallahi abin da aka yi musu da wani ciki, wallahi abin da aka yi musu da mayor ko kuma da kwamsiyar ko kuma haka ire-iren haka, su ce su shine ba su yarda da shi ba. To idan aka yi muku dan jihar kuwa, in ba ku yarda da shi ba, ba wani ya cuce ku kenan, dan jihar ku na cuce ku. To kiran da muka yi ga gwamnati, Allah Ubangiji ya sa gwamnati ta ji wannan kiraye-kiraye namu. Kuma Allah Ubangiji ya sa gwamnati idan ta ga wurin unhwani da shi, kar a dibi rashin sanin mu. A'a, abinda muka haɗe in daidai ne shine a daidai gwamnati ta yi unhwani da shi. Mu ba mu ce ba mu san komi ba wallahi a ciki, amma abin saboda matsayin mu na 'yan ƙasa, duk inda aka ce abu ya faru ƙasa ka zai maka ciwo yanda baka yi tunani ba, matsayin mu na 'yan ƙasa. Don haka muke ganin wasu shawarori in mun gansu muke iya mu kawo su yanda gwamnati za ta iya ta ji su, yalla ko Allah sa a yi unhwani da su. Kuma muna kira gwamnati, wanda muka yi daidai, in Allah Ubangiji ya sa sun ga yayi daidai, yana kamata su yi aiki da shi. Wanda ba mu haɗi daidai ba, kan ma su saurare mu. Bakin ƙoƙarin mu na muke yi, nan na muka iya ba da goyon bayan mu, nan na muka iya ba da ƙoƙarin da gare mu zuwa ƙasar mu. Assalamu alaikum.